Rufaida, littafi na ɗaya. To alhamdulillah, godiya da yabo su tabbata ga Allah dai bani iko da dama na shigo cikin littafin Rufaida, littafi na ɗaya, mai rubutawa Rufaida Yusuf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah mamallakin sammai da ƙasai, mai kowa mai komai, wanda ya halicci shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Farkon labarin namu ya fara ne kamar haka. Wani yaro ne ɗan fari kyakkyawan gaske na hango shi. Yana cikin farin ciki ba kaɗan ba, hango shi ne zai shige wani gida. Ni ɗan Hamza na ce, kai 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 kai, bari na bi bayan yaron nan domin na ga me ya sa shi farin ciki haka. Yana shiga cikin gidan bai zame ko ina ba sai ɗakin wata wadda na ji yana ce umma da hakinsa, alamun ya sha gudu. Daga haka ya shige ɗakin. A'a Ismail, saukar yaushe? Umma, yanzu na dawo daga makaranta, hajiyar mu take ce min wai kin haifa min mata, shine na fasa banki na na siyo mata riga. A lallai kam matar da gaske kake kenan, dama haka ne, to an gode madalla. Ya makarantar? To umma, wallahi bodin nan sai a hankali, dan ma kawai dai baba ya takura ne wai sai na yi shi. Saukowar wani dattijo mai kyau na gani daga sama. Mun ce to wannan kuma daga ina? Alhaji Yusuf kenan, kyakkyawan dattijo mai addini da kyan hali, miji ne a wurin Hajiya Umma Hani. Umma Hani. Nace a'a, yaya dai yan makaranta an dawo ne? Eh baba, na ga an haifa min mata ko? Eh Ismail, wannan matar ka ce da izinin Ubangiji, na baka ita duniya da lahira, ta zama matar ka daga yau. To shikenan, wannan shine dalilin farin cikin wannan yaro mai suna Ismail. Farkon kuma labarin namu kenan mai take Rufaida. Asalinsu ya kasance mutanen asalin garin Gumel ne, Gumel kuma tana cikin jihar Jigawa ne. Zama ne ya taso da su ya mai da su shi da matarsa suka bar wurin, amma asali danginsu mutanen Gumel ne dukansu. Tsoho mai dattako da matarsa Hajiya Fatima Musa. Allah ya azurta su da 'ya'ya da jikoki da yawa, 'ya'yansu takwas. Sun kasance dangin Musa Gumel ne, suna da mutane da dama. ‘Ya'yansu takwas, Abdullahi mai gari shine babba, sai kuma na biyunsa Alhaji Habibu, wanda shine mahaifi a gurin yaya Ismail, kuma ya kasance shine babba a gurinsa, babban ɗa a gurinsa, sai Alhaji Nura, sai Hajiya Talatu, sai Hajiya Bilkisu, sai Hajiya Rakiya, sai Honorable Sani, sai kuma autarsu Ummu Hani wadda suke ji da ita sosai da sosai. Duk 'ya'yan nan sun ɗan manyanta, sun haifi 'ya'ya da jikoki, haka bai hana su yin zumunci ba. Wannan shine takaitaccen asalin su mutanen Gumel ɗin. Gumel. To labarin namu ya fara kamar haka. Kasancewar tun kafin Umma ta yi aure, yaya ya shaƙu da ita, ta zamo tamkar uwa ne a gare shi har ya kai ya dawo. Ya dawo gidan kakanninsa, wato wurin Umma kenan. Ana cikin haka Allah ya yi wa tsohon kirki Alhaji Musa Gumel rasuwa. Alamun mutane da dama sun shiga damuwa saboda sun ji rashinsa, kasancewarsa mutum ne mai matuƙar son kyautata musu ba kaɗan ba. An yi alhini ƙwarai da gaske, sai dai kuwa sai dai mu ma 'yar tsohuwar matar nan tasa da danginsa fatan Allah ya ba su haƙurin rashin sa, amin. Bayan komai ya dafa ne Allah ya ba wa autarsu mijinta, wato Alhaji Yusuf, inda aka yi aure a cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, wanda shine a yau Allah ya azurta su da 'yarsu mai suna Rufaida. An yi suna, an ci, an sha, an yi shagali sosai, kasancewar ta 'ya ta farko ne kuma autarsu. Ta sha gata ba kaɗan kaɗan ba. To a kwana a tashi yau dai hutun makarantar su yaya ya ƙare, inda da ƙyar aka samu aka saka shi a mota, domin gogon naka cewa ya ba zai tafi ya bar matarsa ba. Wannan shine farkon labari kuma farkon matsala. To wannan kenan. A unguwar Hotoro, wadda duk yawancin wannan unguwar familin su a nan suke zaune. Da wata yammaci ne wasu yara 'yan kimanin shekara 7 su biyu suka fito, waɗanda suka kasance chocolate color ɗaya kuma fara, da uniform navy blue top and da kuma white shirt, shi ma navy blue ne skirt ɗin ɗan guntu ne. Ina kallon yaran nan cewa ne Allah sarki, masha Allahu la quwwata illa billah. Sai Kuma na hango wani saurayi yana riƙe da hannunsu, fari ne dogo, gashin kansa baki ne, ga hancin nan nashi kamar an zana masa. Na ce waye wannan handsome ɗin haka kuma? Gaskiya ya haɗu, amma dai fa to shikenan. Tafiya suke. Yaya, cewar chocolate color ɗin nan wadda take gaban mota ya ce na Rufi, ya aka yi ne yaya? Wai ba wani ba uncle ɗinmu ya ce ni matar shi ba ce, ke kuma kika ce masa me? To ba wani uncle ɗinmu ne a makaranta ce wai ni matar shi ce, na ce masa ni kuma ni matar yaya ce. Yawa, good girl, abin da yake nan my baby. Isowar su Hotoro kenan na ga sun tsaya a bakin wani babban gida mai shegin girma ya buɗe na ziya ce to Sa'adatu, ki gaida antinki ko ki ce mata yau ɗin nan saurayi muke yi, sai an jima. Har za su ja na ji Rufaida ta ce yaya ka tsaya mana. Ta fita da gudu sai cikin gidan nan, shi din ma fitan ya yabe ta sai wani babban falo ya same ta, wanda tsayawa fitan kyawun falon nan ya zamo ƙauyenci. A a a a, ‘yan makaranta kun dawo ne? Cewar wata dattijuwar mata da na ganta ana zaune, tana zaune black beauty da ita tare da tare kuke kenan. Ya ce wallahi anti Rakiya, dama cewa muka yi ba za mu shigo ba, ina saurayi ne shine kawai na ga da ya ta shigo da gudu na biyo ta. Ina kuma kuka baro miskilar? Na gansu su biyu, ko bata je makarantar ba ne? Maryam wai tana mota. To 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 to, maza tashi Rufi, tashi ku tafi, ai za ku haɗu a Islamiyya. Ki gaida umman taki, ki ce mata ta kira ni a waya, kin ji ko? Ya kenan a wurin umman kuma matar ‘ya'ya kenan a wurin umma kuma mata a wurin shahararren kwastam ɗin nan. Daga nan ne na ga sun ajiye Maryam a gidan Honorable Sani sun wuce gida. Tana shiga ta cire jakar makarantanta da takalmi a daidai lokacin da na ga saukowar wani yaro daga sama kenan tare da umma. Ba na hana ki wular min da kaya a ko ina ba ne, neman ki zo kina neman su kuma tun kafin ran ke ɓaci ki tattara su ki bar wurin nan. Tana kuka ta tafi wurin kayan nan wanda ya daidai da shigowar yaya. A'a a'a, me aka yi miki ne matan? Juyowar da zai yi kawai suka haɗa ido da umma. Dama na san ba zai wuce haka ba. Umma, kina son ki sa princess ɗina ko kafa? Sorry, tashi mu je ki cire kayan ki kawai ki ci abinci. Na kai ki islamiyan ki. A'a, cewar ta, ni dai na fasa cin abincin nan sai na je gidansu Sista Maryam tukunna. To tashi mu je na kai ki can. Nan suka fice. Suna shiga gida nan ɗin ma ce kai kai kai, wannan gida a radu yayi kyau ba kaɗan ba. Shiga gidan ke da wuya muka tarar da wasu mata a zaune da glass ba kaɗan ba tana zaune, ga Rufi a kusa da ita. Bangaren Rufi na ga ta nufa da gudu ta faɗa. A'a bebin yaya, waye taɓo ki ne? Mama Zainab ba umma ce kawai ta yi mini faɗa ba. To ki dinga jin magana mana, kin ji ko? Ta amsa da to tare da miƙewa ta yi sama tana kwalawa Sista Mary kira. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya cikin shakuwa da kulawa ba kaɗan ba tsakanin yaya da Rufaida. Ba mai kai su school sai shi, haka zalika shi yake ɗauko su. Wannan kenan. Bayan ta dawo daga Islamiyya ne ta tarar da Umma da wasu yara. Umma na dawo, to sannu da dawowa ya. Ya karatun ɗin? Lafiya lau. Yauwa Umma, dama ɗazu anti ta ce na faɗa miki ki kira ta a waya. To shi kenan. Umma, me kika dafa mana ne? Tana ƙoƙarin buɗe tukunyar dan ta ce kul kul kika buɗe min tukunya tun da ba ke kika ɗora mini ba. Ke dai kin fiye zurfin tsiya wallahi, in kin girma ban san ma me za a yi ba. Juyi ta da idanunta ta tafi tana fushi ta yi ɗakinta domin cire kayan Islamiyya, domin kuwa sarai ta ji faɗan da Umma ta mata na ɗazu. Ta shirya ne kawai ta yi assignment ɗinta inda ta gama na verbal reason da yake lokacin suna primary 5 ne a makarantar Kano Capital. Ta gama komai na assignment ɗinta kenan ta juyo tana ƙoƙarin fitowa ta ji hon ɗin motar baba a ƙofar gida. Aiko ta runtumo da gudu daidai shigowar falon nan na gida, ta rungumo shi tana papi you are welcome, sannu sannu, yawwa sannu mamana. Ta fashe mishi da kuka. Ya tambaye ta me yasa mai ta tace umma ce, umma ce kawai ba ko mene sai ta yi ta mini faɗa. To shikenan za ta daina, ke ma ki dinga jin maganganu ta, kin ji ko? To shikenan, ice cream na siyo miki, in ke da kannan ki maza ku je ku sha. Da gudu ta tafi daidai firij ta buɗe, ganin babu kowa a wurin ɗin Kuma ga zaɓin ta nan a ciki, kawai ta ɗauke shi guda biyu ta ɗauka ta fice da gudu ko ina za ta oho. Gefen gadonta ta je ta zauna ta shanye guda ɗaya ta yi tagumi, ɗayan kuma ta sa shi a gaba. Jin buɗe ƙofar ɗakin nata ne ya sa ta juya da sauri. Take ta kau da kanta gefe guda, ya ƙariso tare da zama a gabanta inda ya riƙe kunnen sai ce, tuba nake matar yaya, ni ba matarsa ba ce. Tunda dai ina ta jiran ka kaƙi zuwa. Sanin halin Rufi ne da ya kasance sarki rigima ne sa ya ce, to shikenan, ba zan ƙara ba. Ki haƙuri Rufi na. Dariya ta ɗanyi ta ɗauko ice cream ɗin nan da ta ajiye masa ta buɗe ta dinga bashi a baki, shi ma yana bata har suka shanye. Inda ya rufe ta da blanket yana bata labari har ta yi bacci. Ce to sarki rigima, tare da haka ya furta ya tashi ya fice daga wurin. Washe gari da safe ta shirya tana fita da gudu ta yi sai gidan su Sista Maryam domin tafiya. Bayan tashin sa inda ta yi brush ya wanka ya shirya cikin farar shaddansa, ya yi kyau da bakar hula. Ya sa takalmi, kasancewar ranar Friday ne wannan shiri. Ya shiga ɗakin Ummu, bayan sun gaisa ya ce mata, to bari na miƙa su Rufai da school. Yana fita kuwa inda ya wuce ya fito kenan shige ɗakin yaya ya ce, ya ina baby na, kina ina ne? Ya leƙa toilet ɗin nata shiru, inda ya fita ya je kicin, nan ma bai ganta bai leƙa ɗakin Umma tare da cewa Rufai da bata shigo ba ne, baka ganta a ɗakin ta ba ne? Eh, na duka bata nan. To kuma me ma na tashin hankalinka na wani abin damuwa? Za ta ɓata ne a gidan nan? Ya fita kenan yana faɗa tare da faɗawa gidan Anti Aishatu, kasancewar shi yake kallon su, ta ce ai nan ma bata shigo ba. Wayyo Allah, tafiya take, tafiya yake ko gaban shi baya kallo, sai gashi kawai ya isa gidan su Maryam. Tana jin sallamar shi a falo ta je falon Abba ta buya bayan labule. Yana isowa ya ce, ke Maryam, kin ga Rufai da? Ta ce a'a, kasancewar jan kunnen da Rufi ta yi mata ta san ta sarai sarkin bala'i. Sai da ta gaya ya gama tsurewa sannan ta fito tana wata dariya har ma da riƙe ciki. Abin da ya kular da shi kenan bayan jiya kamar ya mamake ta zai ta za ta matso kusa da shi, kai ya ka ganka duk yanda ka bi ka wani tsurewa. Ya zo ya kalle ta ta zauna akan cinyar shi sai Rufi, ba dole in tsure ba, ki daina mini irin wannan wasan kin ji, ba zan iya ɗauka ba. Wanda ya daidai da saukowar mama kenan. Mama Zainab ta zauna suka gaishe ta, oh ni yaran nan yaushe kuka tafasa haka ne wai har za ku ƙone? Suka tsaya suka ɗauki Sa'adatu suka fita suka barta. Daga nan suka wuce makaranta. Inna dariya ta har ya kai su makaranta tana dariya. Rufi kam inda suna zuwa ta yi masa kiss akan wato, yawwa baby na, to ai karatu da kyau. Ta ce oke yayana, amma da Allah yau baka zo da wuri. Ce to babu komai, jiya ma ai daddy na ya aike ni. Rayuwa kenan. Bayan sauke su da daga nan bai zame ko ina ba sai unguwar Gyaɗi-Gyaɗi. Yana shiga kuwa inda ya birki, inda ya haɗu da kanwar tasa ɗayan ta gaida shi ya amsa mata da lafiya, kasancewar ba mai son raini ba ne ko hayaniya. Yana haurawa sama bayan ya isa gida ya tarar da alhajin su a falo yana karanta newspaper. Ina kwana? Lafiya lau Sama'ila, ya gida, ya ka baro su? Lafiya lau. To madalla, hajiyan ta ka fita tana lafiya? Eh lafiya tana. Yawa daddy, hajiyan fa tana ciki ne? Tana ciki. Ya shiga inda ta haɗa gidan sama da ta ƙasa ya tsuguna sai hajiya ina kwana. Maimakon ta amsa sai ta ce haba Ismail, tun yanzu an shanye min kai, bani da damar da zan ganka sai an gama da kai. Fi sabilillahi banda dai an fi ƙarfi na, ya zan yi da wannan lamari? Ba haka ba ne hajiya. To yaya ne? Na ce maka yaya ne, in dai ba haka ba ne ni dai Allah ya isa, wallahi ba zan iya wannan abin ba. Sai da ta gama faɗanta sannan ya yi mata sallama ya fito a waje tare da alhajin nasa inda yake sanarwa ya cewa insha Allah next Monday zai tafi Canada domin fara university din shi. Godiya ya yi sosai inda ya kama hanyar zuwa cikin gari gurin tsohuwa mai ran ƙarfe domin gaishe ta, inda ya same ta lafiya suka gaisa suka ɗan taɓa hira kaɗan. Allah shi kenan. Aha, maza maza ka kai ni gidan namu, cewar wani saurayi da ya fito kenan wanda zai sa'an yaya Aliyu, inda ya fito ya dube shi, babban yayan su Sa'adatu kenan sun fito ne, inda ya yake masa albishir cewa gashi nan fa zai tafi Canada domin yin university din shi, shi ma ya samu admission a BUK electrical engineering, inda suka gama hiransu wanda Ya yi daidai da lokacin tashin su Rufaida daga school. Sun yi sallama ne inda ya nufi makarantar tasu. Maryam ce ta fara hango shi, ta ce musu yaya ya zo, su ɗebo kayansu su taho. Suka runtumo da gudu. Maimakon ta shiga ta ƙofar gaba, sai ta nufi wurin ɓangaren direba inda yayanta yake. Ta buɗe, ya ce mata, "Ya aka yi ne wa matata?" Ta ce, "Yau dai ne zan tuƙa motar nan." Jin hakan ne yasa ya ɗauke ta cak ya ajiye ta kan cinyarsa. Sa'adatu ne ta yi ƙoƙarin buɗe gaban mota ta zauna. Nan Rufaida ta ce bata san zancen nan ba. Haka ya ba wa Sa'adatu haƙuri akan ta zauna a baya. Bayan ya kai kowa gida ne ya shiga ya ƙara shiryawa, inda ya nufi masallacin Juma'a don tafiya. Yana tafiya a hanyar dawowa ne ya kunna rediyo, ya ji ana sanarwa an fara sai da fom ɗin common entrance a school ɗin su Rufaida, ina inda ya ƙudiri niyyar saya musu a ranar Monday idan ya kai su school. Tana jin ranar kuwa haka ta kasance tana jin daɗi. Ranar kuwa ƙarar motar shi da ta ji ne ta fito da gudu ta rungumo shi. "You are welcome, my baby. Kin ci abinci kuwa? Na ji cikin ki babu komai." "Ban ci abinci ba, tare za mu ci ko?" "Yes, of course, my baby love." Sun zuba abinci a falo suka zauna, inda ya dora ta kan cinyar shi yana bata a baki. Umma da baba suka sauko daga sama, inda na gan shi da sallah ya kasancewar yau bai samu sallar ƙarfe 1 ba. Umma cewa, cewar Umma, "Kai da yarinyar nan ba za ka gaji da shagwaba ta ba. Idan ka tafi makaranta zan ga mai yi mata hakan ai." Yana so sa kansa.